Dai kina son ki zauna lafiya a wannan duniyar, to ki ba Allah. Amma da zaran kin bar Allah, to saka minti ba za ki ji daɗi ba. Shi yasa so ta da ta ce wa man arada an dhikri fa inna lahu
ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى.
Na'am.
قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا.
Na'am.
قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى.
Allah ya ce wa man arada an dhikri, duk wanda ya kauda kai ga ambatona, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, tare da shi akwai rayuwa mai kunci, kuncin rayuwa. Kuma ba yana nuna kawai kuncin rayuwa a rashin abin duniya ba. Wallahi wani ma za a shimfiɗa mashi abin duniya, amma koyaushe cikin zuciyarsa inda ka san ana kunna mar wuta, baya samun nishaɗi. Dai lokacin da ke ta zaki bi Allah ba ko kwabo tare da ki, amma sai Allah ya jefa miki kwanciyar hankali. Kila mun gano wannan da kyau. Shi sa kuka ji Allah subhanahu wataala ya faɗa fa inna lahu ma'ishatan danka, bai ce hayatan danka ba. Ma'ish, in an ce ma'ish shine rayuwa cikin jin daɗi wanda za a samu a ci a sha, samu sutura, a samu kwanciyar hankali, to su Allah zai zare. Ila mun gane wannan da kyau. Ko kuma ya kawo abincin, ya kawo abin sha, amma kuma ya jefa maka damuwa a cikin zuci. Ila mun gane wannan da kyau. Wana shiru yawmal qiyamati ama, Allah ce za mu tashi shirin kiyama yana makawo. Qala rabbi lima sharta li ama, zai ce ya Ubangiji, dan me ka tashe ni makaho? Wa qad kuntu basira, bayan a duniya ina gani. Sai Allah ya ce qala kadhalika atatka ayatina, kama haka ayoyin mu suka zo maka. Fa nasitaha, sai ka bar su, wa kadhalika al-yawma tunsa, kama haka ne Allah ya tayar da kai maka, ya tayar da kai makaho. Kila mun gano wannan da kyau. Kun ga Banu Isra'ila sun karo da wannan. Shi yasa Allah ya ce la yab'athanna alaihim ila yawmil qiyamah, wallahi za mu tayar a kansu tun daga yanzu har ranar tashin kiyama. Man yasumu musu al'azab, wanda zai rinka dandana musu mummunar azaba.